Barkanka da zuwa wannan YouTube channel da na subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. A wannan bidiyon zamu koya muku yadda zaka tashi sama amma ta hanyar editing. Kafin nan ku kalli irin bidiyon da mu koya muku. Kada ka manta ka danna subscribe kuma ka kalli bidiyon na a ƙarshe. Mun gode. Subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. A wannan bidiyon zamu koya muku yadda aka tashi sama. Farko an maka kalli bidiyon mu yadda ake amfani da application ɗin nan, kan nan link din a description ko ka danna sama kalli bidiyoyin mu. Farko zaka ɗauko application ɗin nan KineMaster, zamu na muku tutorial yadda ake, an baka kalla ba duka bidiyon mu suna ƙasa. Farko zaka danna, zaka je fara ɗauko bidiyon ka wanda zaka fara shooting bidiyo ne a gaban sallah. Irin wannan bidiyon za ku kai shooting. Bayan ka yi shooting bidiyon ka kamar haka, wani zai zo ya sa masa sallah. An ka gama shooting ɗinsa, farko sai ka ɗauko bidiyon. Ka ɗauko bidiyon. Kun ga wannan shine bidiyon da aka samu sallaya. Kun gan shi?
Eh.
Daidai nan sai ka tsayar, sai ka danna kan bidiyon, sai ka amfani da almakashi ka raba shi gida biyu. An kai amfani da almakashi sai ka sa hannun kai ta jan bidiyon har sai zuwa lokacin da ya fita daidai sa masa sallaya. Kun ga nan ya haɗu. Kun ga?
Eh.
Sai ka danna kan wajen tsakiyar nan wajen, kana dannawa sai ka tura ƙasa. Za ka classic transition, sai ka mayar da shi crossfade, sai ka ja shi a ƙarshe. Kun ga?
Eh. Eh.
Kun ga nan wajen ya gama.
Eh.
Zama akan sallaya. Daman farko za ka yi amfani da tripod ne domin cikin bidiyon ka. An kai bayan ka yi amfani da tripod, wannan abin da kuke gani kenan, to kaka cire waya, kaka cire komai a wajen. Za ka nannaɗe sallayan ne an ka gama. Kun ga na nannaɗe sallaya, sai ka bar empty iyaka wajen. Kun ga nan shine iyaka empty wajen, kun gani? Sai ka cire duka wajen da ka fito da sallaya. Ka fito da sallaya. Sai ka je ka ɗauki wani bidiyo a gaban koren ƙyalle irin wannan bidiyon da kuke gani. An ka ɗauke shi, sai ka zo ka dawo cikin application ɗin editing ɗinka, sai ka danna layer, sai ka danna media, sai ka ɗauko wannan bidiyon da ka kai a gaban koren ƙyalle. Kuma kamar ganawa, sai ka ajiye shi a matsayin layer. Kun gani? Kun gan shi? Kun gana? Sai ka danna kan bidiyon, za ka tura, ka tura, ka ga wani abu mai suna chroma key, sai ka buɗe, sai ka cire koren. Kun gani ne na cire koren? An ka cire koren, an koren in laka ba kai covering ɗinsa ba, za ka iya cropping. Sai ka danna kai cropping. Kun ga? Na cire gefe da gefen, na yi cropping ɗin komai. Sai kai cropping ɗin ƙasan ma, ka bar iyaka sallaya. Kun gani? Sai ka ɗan taɓa kan shi, in ka taɓa sai ka matse shi ya daidai zaman da kai a wancan. An kai sai ka danna wannan, sai an kai haka sai ka taɓa kansa, za ka ga wani animation key, wannan abu, sai ka danna shi. An ka danna sai ka samu daidai inda haka kake so ka tashi sama, daidai nan wajen. Sai ka danna, sai ka ja shi a hankula, ya sama, ya sama, ya sama, ya sama, a hankula. Shi ke kun ga?
Fara. Komai ya fito.
Komai ya fito. Fara ana.
Sai ka je ka ɗauko, za ka je ka ɗauko sound effect ne wanda ya dace da abu. Kun ga kamar haka na ya fito. Sai nan wajen.
Fara.
Kana so bidiyon ka ya ɗan kyau, ka ƙara mai kyau, za ka iya danna layer, sai ka danna media, sai ka ɗauko wannan abu ka ja shi a ƙarshe.
Za ka ja shi a ƙarshe, sai ka buɗa shi, sai ka ja shi iyaka nan wajen, shine zai kamar na American film. Sai ka danna duplicate, sai ka ƙara taɓa. Kada ka manta ka danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon. Don ya kammala, sai ka danna share. An ka danna share, sai ka danna export, zai kai a ƙarshe ya gama. Kada ka manta ka danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma ka danna ƙararrawa, kuma ka yi comment akan bidiyon nan. Mun gode.